Wannan ba da horo ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin babban sakataren GOSEMA, Alhaji Haruna Abdullahi Haruna Bakoza, inda aka tsara shi zuwa matakai uku domin baiwa membobin kwamitoci daga dukkan ƙananan hukumomi 11 na jihar Gombe halarta bisa shiyoyi na Gombe ta Arewa, Gombe ta Tsakiya da Gombe ta Kudu. A jawabin da ya gabatar a buɗe taron da kuma lokacin rufe shirin, babban sakataren ya yaba wa gwamnatin jihar Gombe bisa goyon baya da kyakkyawan yanayin aiki da ya samar wa hukumar, wanda ya bata damar gudanar da ayyukanta wurin kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Allah ya haɗa mu da masu girma mataimakan ciyamomi na Kaltungo, Balanga, Shongom da Billiri Local Government da sauran shugabannin sassa na Works da kuma Agric, ESD da sauran members na Local Emergency Management Agency na waɗannan ƙananan hukumomi guda huɗu. Muna muku maraba da zuwa a madadin shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗanmajin Gombe, wanda ya ba mu dama da zarafin gudanar da wannan taro na sanar da juna game da harkan ibtila'i da yake faruwa a faɗin jihar Gombe. Bisa ga umarnin shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da kuma National Emergency Management Agency, suka ba mu dama mu yi constituting kuma mu inaugurating Local Emergency Management Agency a dukkan ƙananan hukumomin mu guda 11 a faɗin jihar Gombe. Shi wannan Local Emergency Management Agency akwai shi a dukkan ƙananan hukumomi 774 a faɗin tarayyar Najeriya, wanda mataimakin ciyaman na dukkan ƙananan hukumomi su suka kasance a zaman ciyamomi na wannan kwamiti, HOD na ESD as a secretary, other members members ne na kwamiti. Haka yake a dukkan faɗin tarayyar Najeriya. So amana ne da aka dora mana mu SEMA mu yi constituting kuma a yi inauguration, wanda mai girma Dr. Manasseh Daniel Jatau, mataimakin gwamna na Gombe State, ya kaddamar watanni da suka gabata a 2025. Wasu suna nan a lokacin as shugabanni, wasu kuma Allah ya kawo su, especially su mataimakin ciyamomi. Muna muku murna da Allah ya ba ku wannan dama kuka kasance a wannan kwamiti kuma kuka kasance a shugabanni a ƙananan hukumomi. Muna muku murna, Allah ya taya ku riko. Bayan haka, wannan training da za a yi na taimakon juna ne, ku ɗauka, mu ma mu ɗauka daga gare ku, kamar interaction, interactive session tsakaninmu da ku da kuma resource person da muka gayyato guda biyar, wanda mun gayyato daga Red Cross as a resource person, mun gayyato daga National Emergency Management Agency, da kuma mun gayyato daga State Fire Service. Sannan muna da resource person wanda ma'aikata ne guda biyu daga SEMA. Su ne za su gabatar da za su presentation na papers su, amma a zaman kamar interaction, domin a cikin ku akwai wanda sun san harka na managing disaster, wasu kuma yanzu ne suka shigo harka ne. So don haka muna neman alfarman ku ku ba mu haɗin kai mu ga mun cimma nasara akan abin da ya tara mu. Bayan haka kuma muna gode wa shi mai girma gwamna, kamar yadda na faɗa daga farko, shi ya ba da dama aka yi ake cikin wannan abu, domin mun kasa abun kashi. Jiya Allah ya sa mun yi Gombe North, yau Allah ya haɗa mu a yau za mu gabatar da wannan training wa Gombe South. Gobe Allah ya kai mu za mu gabatar wa Gombe Central. Haka muka tsara shi, kuma ina ga za a fi fahimta Domin mun rage yawan crowd da zai haɗu ne. Amma with the number of 44 7 times 4, I think it's about 44, something like that. Insha Allah za mu fahimci juna kuma mu gabatar da abin da ya sauwaka. Sauran, in Allah ya sa mun gama, kowa ya koma local government ɗin shi, kwamiti ne sukutum wanda gwamnati ta san da shi, kamar yadda ake da shi a National Emergency Management Agency a national, akwai shi a SEMA. Muna fata nan gaba ita Local Emergency Management Committee za ta kasance agency nan gaba, amma yanzu a zaman kwamiti su, insha Allah. Saboda wannan nake muku maraba da zuwa a cikin ƙanƙanin lokaci da muka tura saƙonni wa su shugabannin ƙananan hukumomi, kuma Allah ya sa kun samu sako kuma kun iso lafiya. Ina muku fatan alheri, a samu yadda deliberation a cikin lafiya, a kare shi cikin lafiya. Kuma ina muku fata kamar yadda kuka zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Alhaji Haruna Bakoza ya bayyana cewa kowace karamar hukuma a Najeriya tana da kwamitin kula da agajin gaggawa wanda mataimakin shugaban karamar hukuma ke jagoranta tare da sauran membobi. Ya ce kwamitin na da muhimmiyar rawa wurin gano haɗura da ka iya afkuwa, wayar da kan jama'a da kuma haɗa kai da hukumomin agajin gaggawa wurin ɗaukar matakan kariya. Ya buƙaci mahalarta da su koma yankunansu su isar da ilimi da dabaru da suka samu ga sauran membobin kwamitocinsu da al'ummominsu domin ƙarfafa shirin tunkarar bala'o'i da rage asarar rayuka da dukiyoyi da kuma gina al'umma masu juriya.
Da farko dai muna godiya wa Allah da ya ba mu dama domin mu halarci wannan training da za mu yi, wanda za mu kasance za mu amfana da juna. Sannan bayan haka muna gode wa shi mai girma Gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan Majin Gombe, kuma ciyaman na gwamnonin arewacin Najeriya. Muna gode mishi da ya ba mu wannan dama domin mu gudanar da wannan training wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomi guda biyu. Mun tsara abubuwan gida uku ne. Mun fara tun ran 30 ga watan Julai, mun yi Gombe North, ƙananan hukumomi guda biyar. Jiya mun yi ƙananan hukumomi guda huɗu na Gombe South. Yau shine ƙarshe na wannan training, 1 ga watan August 2026, wanda a cikin ikon Allah za mu gudanar da wannan training a yau na ƙananan hukumomi na Yamaltu Deba da Akko Local Government. Shi wannan training, training ne na koyar da harkan iftila'i, matakai da za a ɗauka ta iftila'i da yake faruwa a yau da kullum a cikin al'umma. Sai ya sa muka gayyato resource persons wanda za su koyar da mu waɗannan dabaru da za a ɗauka a lokacin da duk wani iftila'i da ya faru a faɗin jiha. A ciki muna da expert wanda yake koyar da harkan ɗaukan mataki, first aid, da kuma akwai wakili daga Hukumar Agajin Gaggawa ta Tarayyar Najeriya da kuma fire service, sai kuma two resource person daga Hukumar Agajin Gaggawa ta jiha. Training ɗin wanda ya ƙunshi, muka yi tagging ɗin shi da one day capacity building training for local emergency management agency on early warning and early response in disaster preparedness, response and mitigation strategies. Shine topic ɗinmu na wannan training da za mu yi wa kanmu domin mu mu bayar, ku ku ba mu. A ciki wanda ba sa cikin irin wannan hukuma ɗin, akwai abubuwa da mutane suka sani wanda mu ba mu sani ba. So za a yi interaction session ne tsakaninmu da ku. Masu gabatarwa za su rinka magana, in akwai ƙarin bayani, ku daga cikin ku za ku iya shigarwa a fahimci juna so that a ɗauki matakin da ya dace. Bayan haka kuma Muna gode muku domin a cikin kankanin lokacin muka tura invitation, kuma Allah ya sa dukkan local government din nan sun zo. Yau shine ƙarshe insha Allah, kafin mu sake wani nazari na wani training, domin shi wannan local management committee yana na a kowane ƙaramar hukuma 11 da shi mai girma mataimakin gwamnan jihar Gombe a last year ya kaddamar da shi a ƙarƙashin jagoranci na hukumar agajin gaggawa. Kusan major stakeholders na wannan tafiya din kusan kowa yana nan a wurin. So muna godiya da zarafi da shi mai girma gwamna ya bamu, kuma muna gode muku ku ƙananan hukumomi da kuka amsa kiranmu domin mu fahimci juna akan wannan tafiya. Ina muku fatan alheri, kamar yadda kuka zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa ya gidan shi lafiya.
A tsawon kwanaki ukun horon, ƙwararru daga GOSEMA, hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, hukumar kashe gobara ta jihar Gombe da ƙungiyar Red Cross ta Najeriya sun gabatar da makalu akan mahimmancin fannonin kula da bala'o'i.
Plan. So you can see how the organizers have done justice to the look at the introduction, the key component of disaster preparedness and response plan, element of disaster preparedness, coordination in disaster preparedness and response, then the benefit of coordination in disaster preparedness, challenges of disaster preparedness and response, then the last thing but not least, the forward. For every challenges, there has to be a way forward. Organization or household prepare for what? For response to and recover for emergencies and disaster. So it ensures that people, resources, and systems are ready to act quickly and effectively when disaster strikes. So in a nutshell, tun da mun fahimci abubuwan da ka iya jawo mana disaster bayan mun ga early warning sign, mun yi mapping out da suke, so the next thing shi ne mu zo mu shirya. Wannan shiri din is just like our working document. This preparedness plan is just like a kind of working document, kamar jadawali ne wanda za mu yi amfani da shi wajen tunkarar potential disaster ɗin. Then key components of disaster preparedness and response plan. These are the components. We consider the risk and hazard assessment. The risk and hazard assessment, we identify local hazards, flood, the flood, the fire outbreak, windstorms, disease outbreak, and earthquake. So these are the what? Risk hazard assessment. We need to identify the risks and majorly the common disaster risks within us, we know what is those ones we may mention.
Bluetooth mode.
Then after identifying, then we identify what are the categories of groups of people that are most vulnerable in the event when disaster strike. So that's why we made mention of those are most at risk, we say they are the elderly. We say we have early warning system. We all know that the purpose of this early warning system is to warn our population. It's just like a kind of warning disaster that may want strike. Then we equally adopt evacuation planning. So in this case, as part of preparedness planning, we need to have an evacuation plan so that in the event of any disaster, we identify a safer ground where the vulnerable groups can be what? Relocated. So mafi yawanci irin wannan mukan haɗu da NEMA da mu SEMA mu identify kamar a local government da ake indicating za su iya samun high probable flood risk areas. We identify them and as well as identifying the safe haven areas so that in the event of any distress, those people can be evacuated and
Why do we do Why do we do first aid? Talking about this, what is first aid? When we say first aid is immediate treatment given to a victim or a patient before arrival of the doctor. Sannan kuma a first aid, kowa can be able to give iya level da ya kamata ya bayar. Even though yanzu mun ci gaba, akwai dokoki ko kuma akwai ka'idoji. Akwai abin da ke kira gentleman's agreement ko kuma good Samaritan law. Shine idan misali, kamar na faɗa jiya, idan kana tuka mota kana driving license, idan ka kada wani, sharanka daban ne da wanda bai da takarda. Haka da same thing asibiti. So akwai abubuwa da yawa wajen ba da first aid za ka iya sanadiyar mutu ko yanzu a hannun ka ko na makamanta ka. People can take it up, ba su kai lightly kamar da ba a ce ikon Allah ne da sauransu ba. Sannan na biyu, akwai dangers now associated with recent da cututtuka na zamani, contact na jini, contact na kiss, mouth to mouth respiration. Akwai abubuwa da ba za ka yi ba. Shi za mu ke magana always safety for the first aider. Danger for the first aider is withdrawal. Dole kawai kana ganin mutumin zai mutu, ba za ka taɓa shi ba. Sai za mu tafi magana, za mu magana kan improvisation da kuma abin da ake kira. So na farko tukuna, a gurguje, let's speak about what are the qualities of the first aider. If you are a first aider or you are giving one giving help, me ake expecting daga wajen ka? Da three, four, five things. One, you must be knowledgeable. Ya ka san menene first aid din, sannan ya ake ba da shi, don gama garin gyaran gida ka je ka ɗauka da. Two, you have to be judgmental. Judgmental in the sense that cewa za ka tara mutane kamar a wasu kallon scene na accident. You can be able to organize it cewa wane ku ku tare mana nan, wane ku ku mana kaza, wane ku mana kaza, ka raba ayyukan da kowa zai yi a wannan lokacin. Idan ka raba, to at least you are able to organize the scene of accident. In ba ka ba, ba za a zo a kewaye ka ana ɗaukar hoto, ana kallo, ba za ka iya ma ba da abin da ya kamata a bayar ba. Then three, documented. Another issue shine kar wani ya gaya ma abin da za ka karisa. Kamar jiya ba da example shi da kaga kamar kunnen wani ya fita ya yanke farko ya abu ya kan fita kaɗan, ko da wannan ya ƙara karisa shi kawai. Kana ƙara ka ƙwallon wani shi sai ka kashe mai shi. So a wannan kenan.
Measured by whether people receive, understand, trust and act on warning in time. Kawai ba don an baka warning kawai ka sa a gida kawai na samu warning an ba ni gargaɗi shi kenan. No, ba haka ba ne. You must at the end of it trust the warning and act on time. Ka tabbata wannan ya maka amfani. What makes it community based? What makes it community based? Me yasa aka masa community based? Me yasa aka masa al'umma ne? Local people participate in identifying hazard, mapping risks, defining warning triggers, and selecting practical first response actions. Dole zama mutane, saboda mu za mu fahimto, za mu binciko da grassroots, mu san me illan, mu san me maganinsa. This is why it's become for the community. Community knowledge is combined with scientific focus, local data and traditional regulation. Abu ne wanda ya shafi kimiyya da kuma na gargajiya, kowane is very important. You cannot ignore one from another one. Local leaders, volunteers, women, youth, persons with disabilities, and other groups help shape the system. I think you can understand me this. Kowa has a role to play. In mace ne, in namiji ne, in yaro, shugaban karamar hukuma, mataimaka, whatever, you have a role to play here. That is why it is we call community based.
Daga cikin makalun akwai tsarin gargaɗin farko na bala'o'i a matakin al'umma, taswirar haɗura a matsayin muhimman kayan aikin gina haɗuran bala'o'i, shirye-shiryen tunkarar bala'o'i, tsare-tsaren ba da agajin gaggawa, hanyoyin rage haɗarin gobara da kare kai a matakin al'umma, da kuma gabatarwa da agajin farko da kula da gaggawa. Masu gabatar da sauran sun jaddada muhimmancin taswirar haɗura, tsarin gargaɗin farko, shirye-shiryen tunkarar bala'o'i, tsaurin ba da agaji na gaggawa daga gobara, ilimin agajin farko. Sun kuma yaba wa sarakunan gargajiya da shugabannin al'umma da ƙungiyoyi masu zaman kansu bisa gudunmawar da suke bayarwa wurin wayar da kai da hidimtawa al'umma.
In Hausa, since everybody here understand Hausa. Tunda a taƙaice na ga mutanen da muka zo nan yawanci daga local government ne, muna da deputy chairmen da presenter ya faɗa ko kuma ya gaya mana, kamar yana encouraging ɗinmu ba kamar mutanen karkara, a yi encouraging mutanen community ya kasance suna communal labor, su bi ta ƙoƙari suna aikin self help wanne idan ba ana Communal labour a karkaran ba, to za a yi ta samun baraka. Idan an ce community za su yi depending akan government, they cannot make it, da a yi ta samun matsala. Ni abin da na fahimta nake kara mana, mu da muke nan mu fahimta, idan muka koma karkara mu ganar da mutanen karkara yin communal labor is very important, and with this communal labor za mu developing communities. Kar a tsaya a ce an yi depending akan government. With this disaster da ake magana shi yanzu, muna lokacin sa ne wanda ya kamata a nuna wa community su san menene irin urgent needs su, ya kasance a kullum suna tunani, suna faɗaka ne ko suna fahimtar ga abin da ya dame su, ga muhimmancin abin da za su yi. A irin a ce shekara 15 baya, a mutanen karkara suna iya yin ƙoƙarin su, wanda a community za ka ga mata, ƙungiya na mata za su iya yin kwalbati. Kamar a Kaltungo Local Government, ƙungiyar mata sun je asibiti sun gina ward na macizai and through community level ko kuma in ce support group. So yanzu sai ya kasance siyasa da ake yi, mutane sun zama reluctant, suna bin a 'yan siyasa, zan muku rijiya, zan muku gwamnati, zan muku magudana. Wanda da akwai wani ganye da muke amfani da shi, wai shi kafi kansala, da ana yawan sawa, to yanzu sai kasance ma duk an yi abandoning, ba a kulawa. So ni shawara nake gaya mana, mu da aka fito daga karkara, dama local government tana kusa da mutanen karkara, local government ita take dealing da communities. So idan aka je a jawo hankalin mutanen karkara, a nuna musu communal labor is very very important. Without this communal labor shine communities mu suke lalacewa, suke samun erosion da sauransu. My own is advice.
Saboda abin da babu ya zai iya faruwa, just like hazard. A ban ce ya faru ba, there may be a conflict in carrying out duties. Example, sanitation. Yanzu mun zo an training namu, because sanitation, if you did not do, in ba mu yi sanitation mai kyau ba, zai iya haifar da cholera da sauransu. In ka zo ka ce kai ka gani, part of the training da muka samu, avoid hazard da zai faru. In ka je kana maganar mutum sanitation, ba ya za a ce maka a a a a ba ofishin ka ba ne, sakatare ne ko kuma health ne ko WASH. So sai ka samu kai ka ga abin da ya kamata a yi, amma kuma su watakila ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Ina ba da shawara, watakila in za a stating kan cewa so so thing, so thing should be under the care of these people. But then number two, an yi maganan training, train the trainers. Let's take example, ina Kaltungo cikin gari, sai na ga akwai problem da zai faru a Tula, domin suna da rafi da ake tsallakewa, gashi kuma akwai ruwa zai zo. Ya kamata in je Tula in gaya musu kan cewa ga abin da zai faru, ya kamata ku samu mutane kaza, ku samu mutane kaza. Amma a lokacin babu transportation, ko za ka ce za ka tafi da team ɗinka da kuka taho, sai a ce maka a'a, local government ba ta da kuɗi, a'a, ba mu da abun hawa, an gashi abin zai faru. So ina ba da shawara, in there will be a special fund, ko da one one naira ne in every month, a ce a samu account for that disaster, dole ne zai faru. And if you protect it, it's more cheaper than allow it to happen. So kana a zo a lokacin gashi nan zai faru, kai kuma kana ƙoƙarin kan cewa a magance shi kafin faru, sai a ce maka watakila local government ba kuɗi, ba yadda za a samu kuɗi. So in dai za a samu one way or the other da za a san yadda za a samu special fund for such activities, ina ganin zai zo mana da sauƙi ko da zai faru.
That has partners and decision makers. Here, the community are treated as partners. Kowa da kowa zai zo a zauna tare, a yanke hukunci tare, because it mean for the community. Whatever we are doing is for the community. Not only as recipient of warning, ba kawai a kawo gargaɗin ba kawai a ajiye shi. You have to act to the last mile. A wannan environmental aspect din, in ma cuta, in ma ruwa ya yawa, in ma whatever dai, su suke fara ganewa, therefore it matters. Warnings are more likely to be trusted and acted upon When communities understand how they are generated and participated in the process. Idan misali an kawo abun kawai daga can aka ce gashi, ai baka san abun yake ba. Amma tun da generated from the community, so therefore
A bayanin da ya yi, akwai abin da ya tunashe mana mu a yankinmu, a karamar hukumar Billiri, a yankin Kwamta. Abin da muka kula, an ci za a yi ruwa mai yawa wanda zai bata magudanar ya shiga. To akwai hanyar da sai muka da early shirin da muka yi kafin nan abin ya fara zuwa, sai muka gane ina ne source din wurin da ruwan yake fitowa. Sai muka je muka duba, sai muka nemi block, muka yi community work, muka gera, muka gina. We spend about roughly 600,000 saboda ruwan ya tafi ainihin kan gadan da magudanar ruwan da yake zuwa. So a bayanin nan da kake ina faɗi ne domin idan akwai irin waɗannan mutane, kar su dinga jiran gwamnati sai sun zo. This thing that we have done is under through community development work. So mun yi shi shirin ko ta kwana muka yi shi. To kaga yanzu ko an yi ruwa mai yawa, it will follow the channel whereby the ruwan zai bi, bai zai bi cikin gidajen mutane ba. Daman aka yi ruwa mai yawa, all the houses within that area sai ga sun samu problem ɗin overflood. So now ruwan da ake yi yanzu yana biyo hanyar kan gada, baya bin wuri. So kaga we have taken a
Gosema ta bayyana cewa horon na daga cikin dabarun gwamnatin jihar Gombe na gina ingantaccen tsarin gudanar da harkokin agajin gaggawa a matakin ƙasa da ƙasa, tare da tabbatar da cewa kowace al'umma ta samu ilimi da ƙwarewa da za su taimaka wurin rage haɗuran bala'o'i da kare kai da kuma dukiyar al'umma. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.